Yau za mu yi karatu akan sentence structure, yadda ake ba ma sentence, jumla, structure, making correct simple sentence, yadda ake ƙirƙiran jumla mai sauƙi kuma mai nagarta. Idan kana so ka iya constructing sentence, to ga hanyar da za ka bi. Na farko, ka samu wa za ka yi magana a kansa. Misali, za ka yi magana a kaina, ko za ka yi magana a kanta, ko za ka yi magana a kan shi. Mun gane ko? Ko za ka yi magana a kan su. To su ake ce musu subject, ko ni ko shi ko ita ko mu ko su. To subject in maganarka kenan. Mun samu ɗaya. Sai na biyu, verb, aikin da wannan yake yi. Ko ni, kana magana a kaina, to me nake yi? Kana magana a kanta, to me take yi? Kana magana a kansu, to me suke yi? Mun gane ko? Alright. Idan mun samu nan guda biyu, sai kuma object, wannan abin da ake yin, ko kuma da me ake yin wannan abin. You understand? To wayannan abubuwa guda uku zai baka structure na jumla, structure na sentence. Example, ma'ana misali, I eat food. I eat food. Ina cin abinci. I, kun ga ana magana akan waye? Akai ni ɗin kenan. Ni ne subject. Ana magana a kaina. To me nake yi? Eat. Ina ci. Ina ci. Cin da nake yi ai aiki kenan. To wannan aiki shi ake ce mishi verb a Turanci. Aikin wani abu shine verb a Turanci. Sai kuma object, abin da ake yi ci shine food, abinci. Abin da nake cin shine abinci. Ci ɗin shine aikin. To me nake ci? Abinci. Mun samu subject, mun samu verb, mun samu object. Yadda ake creating simple sentence kenan. Akwai wahala? Babu. Sai mu je na biyu. She reads a book. She reads a book. Tana karanta littafi. Muna magana kan waye? She, ita. To muna magana a kan ta kenan. Ita ce subject. Sai kuma tana me? Read, karatu. Karatun ai aiki ne. Aiki kuma shine verb. Mun gane? To me take karantawa? Book shine object, littafi. Ya kuka ji? She reads a book. Tana karance littafi. Mun samu subject, mun samu verb, mun samu object. Yadda ake creating simple sentence kenan, ba wahala. Idan kana so ka samu ƙarin bayani akan wa'innan, za ka iya ɗaukar number mu ka joining class da mu, ka shiga ajinmu na koyon Turanci. Babu ƙaƙƙautawa muke yin karatu. Ga number mu a saman wannan bidiyo, ko kuma ka duba profile namu da ga number mu, ka ɗauka ka mana WhatsApp fara yin karatu da kai. Ni dan Aliyu Lilwanu, wannan shine zauren mu koyi Turanci. Sai mun sake haɗuwa karatu na gaba. Na bar mu lafiya.